Idan rana ya fito, qama, sai tashi. Wa kanu yatahaddathu, kuma sahabbai sun kasance suna yin zance a masallaci, eh? Ana tattaunawa a masallaci. Fa ya'khuzuna min amril jahiliyyati, har su yi ta bada su kawo taɗin al'amarin lokacin da ake harkar jahiliya, a faɗi wasu wauta da wani su shirme da wasu abubuwa wanda aka yi ta yi a zamanin jahiliya, a yi dariya. Eh, fa yadhakuna wa yatabassam. Allah ya saka da alheri. Su yi dariya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yayi murmushi. Bayan sun yi dariya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi murmushi, saboda an tuna da, an tuna shirme da shinkurita wanda ake yi kafin zuwan hasken musulunci. ‘Ya'yan uwa, wannan hadisi ya karantar da mu abubuwa da yawa. Na ɗaya, ya gwada mana cewa ashe mustahabi ne ga duk wanda ya yi sallan asuba a cikin jama'a ya zauna a wurin, yana ɗan istighfar ne, yana ɗan hailala ne, yana ɗan azkar ɗinsa har ya zuwa lokacin da rana zai fito. Me yasa zai haka? Domin ya samu falalan sallan walaha. Jama'a, muna ganewa? Kaga wannan shine babban abin da hadisin ya koya mana. Me muka ce? Muka ce mustahabi ne idan ka zo masallaci aka yi sallah asuba da kai, salatul fajr, an yi sallan asuba da kai, ka samu wuri ka zauna, kar ka tashi a inda kake ɗin nan ko to kar a bar wajen, a dan yi astaghfirullah alazim wa atubu ilai, astaghfirullah alazim. Shine zikirin da ake faɗa. Duk inda ka ji ana maganan zikiri, falalansa, darajarsa, ɗaukakansa, wanke zuciya da yake yi, kankaran zunubi da yake yi, gyara mutum da yake yi, kusanta mutum da Allah da yake yi, duk irin wannan. Amma irin wayancan na masu yawo a titi, wannan disco ne, ko ba haka ne ba? Yawwa, wannan disco ne kawai, ba wani abu, disco ne, dan bai ma yi kama da ibada ba. A ce alantan manzon Allah, ga je alantan kwai da Allah ya sauke. Sannan abu na biyu, hadisin ya gwada mana cewa sahabbai sun kasance suna hira a masallaci, su tattauna al'amarin jahiliya, domin tuna baya yakan sa su gode wa Allah dangane da ni'imar musulunci, da su tuna da jahala da Allah ta'ala ya fitar da su a ciki. Ko kai ma yanzu ka ƙunshi karatu, daidai ne a zauna ana tuna irin yadda da ake, ko a ce a ƙauye ko zamanin da lokacin ba ilimi sosai, menene in ɗan zazzaɓi ya kama mutum a ce maye ne, idan menene ya kama, duk dai a ɓata rayuwa a shirme da camfi, a dinga jin tsoron abin da ba na tsoro ba, ko ba haka ne ba? Dama inda jahilci haka ne, idan malaria ya yi mummunan kamu sai a ce aljanu ne, ko ba haka ne ba? Alhali kuma nan typhoid ne ya yi tabaibayi. Dama gashi in typhoid ya kama mutum yana sa mafarki, sai ka yana ce ai na yi mafarkin ta wata tsohuwa tana daka waye waye waye. Hadha kulluha amrul jahiliya. Yawa, ya manta shi yana da rai, inyamuri yana da rai, amma inyamuri baya da wannan, kuma duk suna rayuwa lami lafiya. Allah ya rufa asiri. Sannan ma'rifatul jahiliya dafi'ul litamassuki bil islam. Sanin jahiliya, sanin abin da da yake faruwa a zamanin jahiliya, wannan yana taimakawa shi ma wajen a yi riko da musulunci, domin za ka gane gyara da musulunci ya kawo. Al'amari in aka waiwayi da halin rayuwa na da, sai ka gane gyara da addinin musulunci ya kawo. Kuma ko da ba ma a Larabawa ba, har hatta a cikin al'ummanmu, kai kanka a cikin al'ummanmu, idan mutum ya tambayi kansa da kansa, zai tuna da wasu al'adu maras kyau wanda da ake yi. Eh? Al'adu maras kyau, maras inganci, maras dacewa wanda da ake yi, wanda karantarwa ya zo ya yi kutubol da shi, karantarwa ya zo ya wargaza su gaba ɗaya. Jama'a, muna fahimta? Allah ta'ala ya datar da mu. Li'annahu la ya'rifu al-islama man lam ya'rifu al-jahiliya. Ba zai taɓa sanin fa'idan musulunci ba da falalan musulunci wanda bai san jahiliya ba. Amma idan mutum ya san jahiliya, zai san gata da musulunci yayi. Jama'a, muna fahimta? Yawwa. Fa bididdiha tatamayyazu al-ashya. Kamar yadda malamai suke cewa, ai da kishiyan abu ne.
ake gane shi. Bi ziddiha, da kishiyanta, ta tamayyuzul ashiya'u, abubuwa suke fitowa fili a mayyaze su ko. Sai ka ga, wato mana sai ka san yunwa. Idan ka san bala'in yunwa, daga nan ne za ka san ni'imar ƙoshi, ko ba haka ne ba? Amma ƙosasshen da bai taɓa shiga yunwa ba, bai zai san ni'imar me, ni'imar ƙoshi ba. Haka nan da rashin lafiya ne aka sanin girma da falalan lafiya. Sai mutum ya faɗa cikin rashin lafiya, daga nan zai gane girma da falalan lafiya. Sannan jawazu dhahik fil masjid, ashe halal ne a yi dariya a masallaci. Dan an koma gefe an ɗan zauna ana ɗan wani taɗi har aka yi ta dariya da sauransu, duk wannan ba laifi ne ba. Kar wani zai ce kai nan masallaci ne fa, kaza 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 da sauransu. Ba wanda ya ce dariya a masallaci haramun ne. Za ku ga wasu mutane 'yan zafi, idan an ɗan yi wani taɗi an yi dariya a masallaci ma ya kamar an yi saɓon Allah ne. A ba haka ba ne. Za a zauna a masallaci a yi taɗi, har ma ba taɗin addini ba, taɗin rayuwa, taɗin yaranta, taɗin meme, duka ba wani abu. Allah ta'ala ya dace da mu. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بفناء الكعبة مهتبيا بيديه هكذا، ووصف بيديه الاهتباء وهو القرفصاء. رواه البخاري. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, juz'i na 11, hadisi na 65, yake cewa a Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda da shi da babansa, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi fina'il masjid, a rahaban masallaci, a farfajiyar masallaci, muhtabiyan biyadaihi, yana dunkule da hannunsa. In an ce al-ihtiba, shine zaman da mutum zai yi ya sa kaman ya rungumi kwabirinsa, wannan tsintsiyan kafa din, mutum ya zauna, to ya kafa saka, sai ba ana yi ba kaman wayannan su ne, sai a yi zama haka. Ai an gane irin wannan zaman, shine al-ihtiba. Yana zaune akan ɗuwaiwansa, ga gwiwoyinsa misali a nan, hannunsa kuma sai kamar ya rungumi. An fahimci wannan? Wannan shayi kiran shi qurfusa ko? Yawwa. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zauna ya rungumi kafafuwansa ko tsintsiyan kafansa haka ba. Wa wasafa bi yadayhi al-ihtiba, sai siffata zama na ihtiba'i da hannuwansa. Wa huwa al-qurfusa, irin wannan zama ana kiran shi qurfusa'u, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito. Wannan hadisi ya karantar da mu wasu abubuwa da dama. Kafin nan, kalmomi kamar su al-ihtiba, wanda shine kurfusa, mala ya fassara shi ya ce shine jilsatul muhtabi, ma'ana zama na wanda zai rungumi a kwabirinsa. Wa huwa an yudira zira'aihi wa yadayhi ala saqai, shine ya kewaye zira'insa da hannuwansa akan tsintsiyan kafansa, ko kamar yadda muka nuna, in wayannan su ne tsintsiyan kafa ko, yana zaune a nan akan duwawunsa, sai haka ya rungumi kafafuwansa da ma yawwa, to ɗan sauke sauke hannun, yawwa, kamar haka, yawwa, shine alqurfusa. Eh, ma kaga wannan ai hannuwa da zira'in kamar ya kewaye mai kafafuwa, tsintsiyan kafa. Amma muna gane? Yawwa. Hadisin ya gaya mana jawazul ihtiba, halaccin irin wannan zama na ihtiba'i. Walakin yustasna minhu ma iza kana fil masjid yantaziru salat, sai dai ba a yin sa in mutum na cikin masallaci ne yana jiran sallah. Eh, in na cikin masallaci ne yana jiran sallah, ba a yin ihtiba'i. Ai an gane ihtiba'in nan? Eh, malam, kwatanta mana shi kowa ya gani mu gani. Eh, zaman ihtiba'i. Okay, yawa, to zauna, zauna. Eh, madalla, wannan shine ihtiba a masallaci in ana jiran sallah. To ba irin wannan zama ake yi ba. Eh, ana asalin zama ne na sallah ko? Yawa.
Saboda wancan zama da ake magana, zaman da ake sallah, ai ana rubuta maka ladan sallah ne. Therefore, irin zaman ma dole a koya maka shi. I hope you understand. Allah ya ba mu sa'a. Sai ke cewa wa alal muhtabi bi yadayhi an yamsika ihdahuma bil ukhra. Wa ashara ilayhi min hadha al hadith min wad'i ihdahuma ala rusgi ukhra. Sannan muhtabi ɗin nan wanda zai yi tibai, shi ɗin ma ana son inda yana so ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu lada kenan idan yi, shi ma sai ya yi ta hanyar ya kama ɗayan hannun da ɗaya, ma'ana ya yi haka, nan shine kwabirin ko gwiwoyin, to sai ya rungume su ya kama su haka. Eh, kun ga addinin mu ko me da yanda ake yi. Wa ashara ilaihi min hadha alhadith min wadi ihdahuma ala rusgi al-akhar, ma'ana kamar da wannan hadisin yasa ɗayan ya kama daidai ar-rusgu, idanun tsawo haka, sai ya haka, to shine zai yi irin zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi. Idan yayi da nufin koyi da manzon Allah, sai ya samu lada. Sannan wala yajuzu an yashbika asabi'ahu fi hadhihi alhala inda intizari salat. Sannan baya halatta idan yana zaune a masallaci yana jiran sallah ko to ya kitsa ko ya kitsa ne zan ce, ko ya sarƙafa asabe yatsunsa haka yadda na yi. In ana zama a masallaci ana jiran wani sallah ya zo, to ba a sarƙafa yatsu haka. Eh? Kun san addininmu akwai doka mafhumul illa, akwai gairu mafhumul illa. Akwai dokokinmu wanda dalilansu an sani, akwai waɗanda dalilansu ba sani ba, haka mai shari'a ya ga dama. Wani ya faɗa, wani bai faɗa ba. Akwai dokan da ka san me yasa aka hana ka. Yanzu an hana shan giya ko ba hana ba? Ai ka san me yasa aka hana shan giya. An hana sata ko ba hana ba? Ka san me yasa aka hana. An hana sarƙafa hannu in ana zaune a masallaci ana jiran sallah. Me dalilin baka sani ba? Ina baran muna gane. Allah ta'ala ya dace da mu. Wala yajuzu an yashbika asabi'ahu fi hadhihi alhala inda intizari salat. Sai mala ya ce wa an qila binti Makhramata radiyallahu anha qalat ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa huwa qa'idul qurfusa, falamma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam mutakhashshi'un fil jilsa arda'atu min al-farq. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. قلت إسناده فيه ضعف يسير، لأن عبد الله بن حسان الأنبري لم أر فيه جرحا ولا تعديلا من المتقدمين، ولكن روى عنه جمع من الثقات، وكأنه لذلك وثقه الذهبي في الكاشف، ولكنه لا يرقى بهذه المرتبة بل دونها، وحديثه يحتمل التحسين. أما جدتاه صفية ودحيبة فهما مقبولتان. وللحديث شاهد من حديث أبي أمامة الحارثي عن أبي الشيخ في أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم بسند لا بأس فيه في الشواهد. وبالجملة فالحديث حسن إن شاء الله. Yake cewa an Qilata binti Makhrama, hadisi da aka karɓo daga Qila ‘yar Makhrama, qalat, Allah ya ƙara mata yadda, qalat ta ce ra'aitun nabiyya, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa qa'idunul qurfusa, yana zaune irin zaman qurfusa, zaman da aka nuna shugaban duk duniya kenan. Ka san dai daga ganin irin wannan zama alama da ya nuna cewa babu girman kai, ba ɗagawa a ciki. Eh? Amma wani a falon shi ne, saboda kawai shi shehi ɗalibin guda ɗaya, sai ga an wani ɗaga kafa a three seater, an yi wani hahakin cewa to ga Rasulullahi sallallahu alaihi sallama a farfajiyar masallaci, ga irin zaman da yake yi.
Tace falamma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mutakhashshi'a fi jilsati fil jilsa, lokacin da naga Annabi sallallahu alaihi sallama.